Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa azimina wa qa'idina Muhammad ibn Abdullahi sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghur al-mayamin wa ala kulli man sara ala minwalihi waqtafa atharahu bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu girma, ina mana lale marhabin zuwa ga wannan faɗakarwa wadda ba mai jan dogon zango ba ne. Yau cikin ikon Allah muna 16 ga Sha'aban, har mun kai rabin Sha'aban da kusan kwana ɗaya kenan. Wani magana ta na sa mai suna ala atabati babin Ramadan, akan dokin ƙofar Ramadan. Na tabbata duk mutum mai imani in aka ce yayi baƙo ya san ka'idar martaba baƙo ko? To baƙon da zai zo mana yanzu wani baƙo ne wanda ke nau'i na musamman. Baƙo ne in ka so ka kira shi baƙo, ma'ana addaifin Ramadani. In baƙo ɗan adam ya cancanta ka girmama shi, to wannan baƙo ne daga mahalicin ɗan adam wanda a ciki Allah ya zaɓe shi, shi wannan baƙon ya wajabta mana azumi, wanda cikamaki na ɗaya daga cikin shashikan musulunci ne guda biyar. Baƙo ne wanda ke cike da alkhairi, watan rahama, watan jinƙai, watan ƙira'a, watan tilawa, watan ƙiyam, watan siyam, watan sadar da zumunta. Wata ne da aka saukar da ƙur'ani kacokan sukutun da guda a watan Ramadan, a wannan wata mai daraja. To tun daga watan gashi yau duka duka sati 2 ne, nake jan hankalin 'yan uwa musulmi mu yi shiri, mu yi tattali, mu yi kintsi, mu shiga wannan hadiqa ramadaniya bi qulubin safiya, wa'iya, waqiya, hadi'a, muti'a, taqiyya, naqiya, khalisa min kulli shawa'ib lishirk wal bid'a. Mu shiga gonar Ramadan da zuciya mai kyau. Za mu fara yi wa wannan bako maraba ta hanyar fara shirye-shirye, mu ciyar da abinci, mu yi sadaka, mu yi azumci shi watan Sha'aban a matsayin tattali da kintsi saboda tunkarar wannan babbar gona mai cike da albarka. Mu shiga Ramadan da niyyar karatun Ƙur'ani, domin a ciki aka saukar da Ƙur'ani. Sannan ka sani wannan babban bako, kamar da na faɗa, wato Allah ne ya wajabta mana azumi a cikin shi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, cikin Bakara 184. Sannan ka sani shi wannan wata na Ramadan sai Allah ya fifita shi akan sauran watanni, kamar da ya fifita ɗan adam gaba ɗaya, ya zaɓi Annabi Muhammad sama da kowa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya fifita dukkanin ruwa na duniya, ya fifita ruwa da ruwan Zamzam. Kamar yadda Allah ya fifita Makka sama da dukkanin wani gari da ka sani, mu haka imanin mu yake. Kamar yadda Allah ya fifita Ka'aba, ba inda za ka tunkara kai Ka'aba, malam, Allah ya mutunta wannan wuri. A garin Kaduna in kai sallah baka tunkari Ka'aba ba, sallar ka bata yi ba, sai dai idan kai kuskure kana da uzuri shi ta baka uzuri. Ba sai kana kallon Ka'aban ba, ka tunkare ta kawai, sallar ka ta yi. Haka ya fifita darare da daren Lailatul Qadar, kuma Ramadan ake samu. Haka Allah ya fifita, Allahu Akbar, dukkanin halittu, halittu in karikace kenan idan ka ce wato al'arshi na Ubangiji. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita Juma'a a sama da dukkanin kwanaki na sati. Zalika fadla yuti man yasha, haka Allah ke baiwan shi. To Ramadan an ba shi wannan fifiko domin shine za ka ga natsuwar musulmi ta ƙaru. Babu wata da ake yawan karatun Ƙur'ani irin Ramadan. Babu wata da masu hali suke da jimiri na su ciyar da dukiyarsu. Bari ba ku wannan kissa takaitacciya, ma masu mu ci lokaci da yawa. Ainihin wataran wani ke ban labari, wani wanda yake ba musulmi ba, ko a Legas ne, da watan Ramadan sai zo wucewa Ta wani gida, kuma a gidan lokacin shan ruwa ya yi. Sai shi wannan wanda yake ba musulmin ba sai ya lura da cewa ya ga ana fito da abinci daro-daro, kwano-kwano, in ka so ka ce masaki-masaki. Sai ya tsaya ya ga kuma mutane sun kewaye, malam, ana ta ɗibawa ana ci. Sai shi wani wanda yake ba musulmi sai ce, "A wai nawa ne mutane suka ba da gudunmawa wajen samar da abincin nan?" Aka ce da shi, ai ba gudunmawa ta kokobo, kawai musulmi ne neman lada gun Ubangiji ya ga ya kamata ya ciyar da masu azumi. Daga nan sai ce, "This na the better religion." A broken kenan ko? "This na better religion." Ya ga girki, malam, ya ɗauka sai an tara kwandala. Sai ce ba wanda bai da wani contribution. Me yasa na kawo wannan? In baka ɗaya daga cikin misali na alkhairat ar-ramadaniyya. Saboda yan uwa, mu yi shiri, mu yi kintsi, mu marhabanci wannan lokaci. Kar mu yi kasala wajen sallar tarawih, kar mu yi kasala tsayuwar dare, kar mu yi kasala karatun Qur'ani, kar mu yi rowa wajen ciyarwa.